Assalamu alaikum. A Somalia fa, ƙungiyar mayaƙan Al-Shabaab ta ɗauki alhakin kan harin ban akan wata mota Majalisar Ɗinkin Duniya. A can Luxembourg, ministocin harkokin waje na Tarayyar Turai da ministocin cikin gida na ganawa domin tattaunawa rikicin bakin haure yanzu haka a tekun Mediterranean. Mabiyan ɗariƙan majami'ar Orthodox a Habasha sun yi baƙin ciki bayan kashe wasu 'yan uwansu da mayaƙan ISIS suka yi a garin Libya.
Kind of this news.
Ministan harkokin waje na Afirka ta Kudu, Maite Nkoana Mashabane, ta ce za a ƙarfafa zaman lafiya da tsaro bayan tashe-tashen hankula.
And all our visitors.
A ƙarshe, jama'a a babban birnin ƙasar Gine, wato Conakry, na shirin gudanar da sabon zanga-zanga nuna ƙyamar gwamnati bayan fafatawa da 'yan sanda.